Mr. Arrogant, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa sabban sa da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Mr. Arrogant, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda jikin Aisha da Salman ba ƙaramin sanyi yayi ba, da ta san hakan zai kasance da bata fito ba. Ga cin mutunci da Inna ta yi wa MD ta dalilinta. Hannunta Salman din ya kama suka koma ɗakin su. Salim kan ba ƙaramin daɗi ya ji ba yadda Innan ta yi wa MD, dan dama yana jin haushin abin da MD din ya masa. Gashi yanzu ya samu ma an rama masa cikin sauƙi. Dafe kai baba yayi, baba ta yi. Yana mai jin takai baba yayi yana mai jin takaicin halin matarsa, sai dai fa ba yadda ma zai yi. A sanye dai koma ɗakinsa, a ransa yana mata addu'an shiriya. MD na kwance ya ma rasa me yake masa daɗi, zuciyarsa na yi masa zafi, a ransa yana jin tsanar umminsa fiye ma da komai a rayuwarsa. "Na tsane ki, na tsane ki, na tsane ki," ya faɗa da ƙarfi. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Isha, Real Isha, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi. To, wannan kenan. Anti Fadila na barin ɗakin Uncle Kabir ta nufi ɗakin ta cike ma da takaicin abin da Uncle Kabir ɗin ya mata. Ta rasa yaushe ma zai daina wulaƙanta ta. Kuka sosai Jahidan ta saka wanda ya janyo mata zazzafan zazzaɓi da ciwon kai ya rufe ta. Kafin wani lokaci jikinta ya ɗauki zafi kamar wuta, a haka bacci yayi wuyan ɗaukan ta ba tare da ta shirya ba. Falo Zayya ta fito, ga mamakinta bata ga Lovely ɗinta ba. Abun ya bata mamaki kasancewar koyaushe dai sai dai ta samu Jahida a wajen. Murmushi ta yi ɗaya da ya bayyana da dimple ɗinta ta ce, "Bari ma Lovely ta fito, yau na riga ta ma zuwa zama." Zama ta tana bubbuga game a wayarta har kusan 30 minutes ba Jahida, babu kuma labarinta, don haka ta miƙe ta nufi ɗakinta. Tura ƙofar ɗaki ta ta shiga da sallama, ƙamshin turaren wuta da air freshener ya fara amsa mata, ga sanyi, komai komai tsaf tsaf da shi. Murmushi ta yi a ranta ta ce, "Lovely, Lovely, Lovely na ba dai tsafta ba." Shiru ta ji ba amsa mata ba, don haka ta wuce bedroom ɗinta direct. Ganin yanayin kwanciyar da ta yi ya tabbatar mata da cewa bata da lafiya. Tana ƙarasawa jikin gadon ta kai hannuwanta da niyyar tashinta, dan a zatonta ma bacci take. Zafin da ta ji ne ya sanya ta janye hannuwanta, sai a sannan ta lura da yanayin ƙyarma da jikinta ke yi. Salati ta sanya ta fara jijjiga ta, "Lovely, ki tashi, me ke damun ki haka?" Ta faɗa hawaye na zuba daga idanuwanta na tausayin ‘yar uwar tata, dan ta san Lovely ba ta cika yin ciwo, amma duk sanda ma ta kwanta ciwo sai hankalin kowa ya tashi, dan ma ba ƙaramin jikkata take ba. A hankali ta fara buɗe buɗe, ta buɗe idanuwanta da suke a kumbure ta sake su akan Zayya da ke sharar ƙwalla. Hannunta ta ɗaga ta riƙe na Zayya a cikin nata tana kallon ‘yar uwar tata cike da so da ƙaunarta. "Me yasa? Me yasa kike kuka, Lovely na? Dama ba kya da lafiya ne? Baki sanar min ba dan Allah. Me yasa kina da wanda ma zaki faɗa wa ne da ya wuce ni? Ko ɗazun ma lafiyar ki lau muka rabu, amma yanzu dubi halin da kike ciki." Duk ta jero mata wannan tambayar a lokaci ɗaya. "Kar ki damu Zayya, zazzaɓi ne kawai dai, ki daina damuwa ko? Kuma da na sha magani shikenan, kin ji, insha Allah." Miƙewa Zayyan ta yi ta nufi kicin ta haɗa mata tea mai kauri, ta haɗo da maganin zazzaɓi ta kawo mata. Tea ta miƙa wa Jahida ta ce, "Ki sha ko kaɗan ne, kin ji, sai ki sha maganin, insha Allah za ki samu sauƙi." Girgiza kai Jahidan ta yi tana, "Ki bani maganin kawai. Ban jin ma sha'awan shan tea ɗin, kin ji?" Maraice fuska Zayya ta yi ta ce, "Please Lovely na, ki daure dan Allah ki sha ko kaɗan ne dan Allah kafin ki sha magani, kin ji?" Ba dan taso ba ta kurɓi cup ɗin kaɗan, sai dai fa ba ta son jayayya ne kawai ya sanya ta karɓa, amma dai wallahi ba ta jin za ta sha shayi. Ba kaɗan ta sha ba ta ji zuciyarta na tashi, hakan ya sanya ta ajiye cup ɗin. Kallon ɗan tea ɗin da ta sha Zayya ta yi ta ce, "Please Lovely, ki ƙara ko kaɗan ne, kin ga kaɗan kaɗan kika kama sha, ba wani mai yawa kika sha ba." Kai ta girgiza alamar ma a'a, ki daure mana ki ƙara ko kaɗan dan Allah. Ta buɗe baki da niyyar magana ta fara sheƙa amai. Hankalin Zayya ba ƙaramin tashi yayi ba ganin irin aman da Lovely ke yi. Taimaka mata ta yi ta kai ta toilet ta haɗa mata ruwan wanka mai ɗumi, kasancewar ma garin akwai sanyi, sannan ta koma ɗakinta. Ta gyara inda ta ɓata ta sake sanyo wani room freshener ɗin. Ta buɗe wani ɗan ƙaramin safe ta ɗauko mata kaya da yafe da kai, ganin ma babu wasa. Manyan kaya ne a ciki, duk babu wani babban kaya a wurin in banda English wears ne. Da ƙyar da ta samu long gown piece.
Ta ciro mata tashi. Daidai lokacin da Jahidan ta fito daga wanka kenan, tana dafa bango, yau kaɗai ta rame kamar ma wacce ta daɗe ma tana jinya, kasancewar ma bata saba shiga damuwa ba. Zama ta yi a gefen gado, ta jingina bayanta ma da jikin gadon, tana lumshe kumburarrun idanuwanta da suka kankance da kuka. Rigan da Zayya ta cire mata ne ta miƙa mata, karɓa ta yi ta sanya, kwanciya ta yi akan gado ta lumshe idanuwanta, abin da ya faru na sake mata dawo mata fiye ma da da. Fita Zayya ta yi ta ce mata, "Ina zuwa." Kai kawai ta iya gyaɗa mata, tana fita dare ɗakin Anti Fadila ta nufa don ta sanar mata da halin da Lovelyn take ciki. Cikin mawuyacin hali ya kwana, yanda ya ga dare haka shi ma ya ga rana. Ba abun da ke masa yawo a ciki dodon kunninsa da zuciyarsa sai ɗan karuwa, ɗan karuwa. Uwarsa ta kasa riƙe shi, ta tafi yawon karuwanci. Toshe kunnuwansa ya ko zai daina jin kururuwan muryanta akan maganganunta masu barazanar tarwatsa masa zuciya. Why, why, why Ummi, Ummi zaki min haka? Why, why kika zaɓi rayuwar karuwanci akan zama ki kula da ɗanki da kika haifa? I hate you, I hate you. Ba na fatan ko a lahira fuskata ta haɗu da naki. Na yi da na sanin kasancewar ɗa a gare ki. Da ina da daman canza ƙaddararki, haƙiƙa da na canza ki, dama baki cancanci ki zama uwa a gare ni ba. I hate you. Ya ƙara shi maganan cikin ƙaraji tamkar ma ummin ce a gabansa. Don yadda yake jin zuciyarsa na yi masa, so yake hawaye su zubo daga idanunsa ko zai samu sauƙin raɗaɗin da ke zuciyarsa. Amma ina, yaƙi. Kifa kansa ya a jikin gadon yayin da ƙafafuwansa ke ƙasa. Ajiyan zuciya kawai yake ja, ransa na masa wani ƙuna, wani irin zafi yake ji a cikin zuciyarsa wanda shi kaɗai ya san irin raɗaɗinsa. Ta daɗe a tsaye tana kallonsa, tausayinsa da sonsa ne suke ratsa dukkan wani lungu da saƙo na jikinta. Jite tana dawowa Salma jiya tana dawowa Salma ta sanar mata da duk abin da ya faru da kuma halin ma da yake ciki. Bata ji daɗin hakan ba, shi yasa ma asuba na yi ta nufo ɗakinsa, duk da kuwa da kashedin da ya mata, hakan bai hana ta zuwa ba, dan ma ba za ta iya nesanta kanta da shi ba. Ƙarasawa ta yi ta rungume shi ta baya, tana shafa masa dukiyar fulaninta a bayansa, hannunta na kan kwantaccen gashin ƙirjinsa. Ka yi haƙuri my love, ba na son ganin ka cikin wannan yanayi. Ni ma hankalina na tashi a duk sanda ma ka tsinci kanka cikin damuwa. Ta ƙarashe magana cike da kukan kisa. Haƙiƙa yana buƙatan ta kuma yana buƙatan mai rarrashinsa za mu ce a irin wannan lokaci, ko zai samu sauƙin raɗaɗin da ke cikin zuciyarsa, amma ba irin Laila yake buƙata ba. Don haka ya ɗago jajayen idanunsa da suka rine ma da ɓacin rai ya buga mata tsawa, "Ki fita nan kafin ma in kakkarya ki wallahi." Ya faɗa yana kafe ta da irinannun idanuwansa. Tasowa ta yi da ɗan yatsanta ta buga da ya buga mata, amma hakan bai hana ta ma sake rungumo sa a jikinsa ba, tamkar ma za a ƙwace mata shi. Duk da halin da yake ciki bai hana shi miƙewa a zabure ba, fincike ta yi a jikinsa. Kana ya sanya hannuwansa akan fuskar ta ya sauke mata lafiyayyun maruka guda biyu wanda ya sanadiyar ɗaukewar jinta da ganinta na wasu mintuna. Wurgo ta yayi waje ba tare da ya ce mata komai ba, ya maida ƙofansa ya rufe, yana zuwa ya faɗa kan gado. Zazzaɓi ne ya rufe shi, da ƙyar dai ya iya tashi ya yi sallah, kana ya koma ya kwanta, jikinsa na kyarma alamar sanyin zazzaɓi yake so ya kama shi. Da sallama ɗauke a bakin da ta shiga ɗakin Anti Fadila, jingine ta same ta jikin gado, damuwa bayyane ƙarara akan fuskarta. Ta ƙura wa ƙaramin hoton da ke hannunta idanuwa, hawaye na zuba daga idanuwanta, da alama ma ko sallama bata ji ba. Sake maimaita sallaman Zayya ta yi a karo na biyu. A zabure Anti Fadila ta ɗago don ma bata ji ma sallaman Zayya ba, saurin ɓoye hoton ta yi a bayanta. Share hawayen da ya gangaro daga idanuwanta ta yi tana sake turo hoton a bayanta don ma bata so Zayya ta fahimci halin da take ciki. To ita ma Zayya kasancewarta tana cikin damuwa ya sa ma bata lura da halin da Anti Fadilan ke ciki ba. Amsa sallama ta yi tana kallon Zayya da ita ma fuskar ta ke bayyanar da damuwa ƙarara. Ƙarasawa bakin gadon ta yi ta zauna kusa da ita. "Lafiya Zayya, me ke damun ki, ya na ganki haka?" Duk a take ta jero mata tambayan ba tare da ta jira amsar ta ba. "Anti Lovely ce bata da lafiya, sai amai take ta yi, duk mata fita galabaita." Da sauri Anti Fadila ta miƙe, "Me ke damun ta haka?" "Zazzaɓi ne." "To jira ni." Ko jiran ma abun da Zayyan za ta gama faɗa mata ma bata yi ba, ta wuce ɗakin Jahida cikin sauri-sauri.
Yanda Zayya ma ta barta haka suka same ta, sai ma zafin da jikinta ya sake. Hankalin Anti Fadila ba ƙaramin tashi yayi ba ganin halin da Jahida ke ciki. Da sauri ta koma ɗakinta ta ɗauki key ɗin mota ta fito. Ƙaramin hijab Zayya ta ɗauka ta sanya wa Jahida, darar motar Anti Fadila suka nufa. A baya Jahida da Zayya suka zauna, Anti Fadila ta shiga mazaunin direba tana shiga ta yi mata key. Hon ta yi, mai gadi ya buɗe mata, ta cilla hancin motar ta fita daga tangame gate ɗin gidan. A kan idon Uncle Kabir suka fita, yana kallon su daga sama, sai dai bai san ma inda suka nufa ba. Tsaki a ransa ya ce, "Munafukai kawai, duk zan yi maganin ku." Labulen ya sake ya koma ya zauna, kasancewar yana saman upstairs ne. Direct hospital Anti Fadila ta nufa da su. Cikin sa'a suna zuwa aka karɓe su, kasancewar suna da file. Taimakon gaggawa aka bata, aka sanya mata ruwa don jikinta ba ƙaramin sakewa yayi ba. Aka saka mata ruwa, dalilin aman da ta yi ne ya sanya jikinta ya sake. Ba a samu wani lokaci mai tsayi ba ta samu ta yi bacci. Bayan wasu mintuna ne dakta ya ce Anti Fadila ta biyo su ofis nasa. Zama Zayya ta yi ta zabga mata tagumi tana tunanin halin da Lovely ke ciki. Bayansa ta bi zama ta yi akan kujerun da ke kallonsa, farin glass ɗin fuskarsa ya zare ya mai da kallonsa a gare ta. Cikin natsuwa Dr. Awwal ya ce, "Hajiya, me ke damun yarki? Domin dai gwajin da muka yi mata ya nuna akwai abin da ke damunta wanda ya sanadiyar sanya ta cikin wannan hali, kuma ma in dai bata cire damuwa ba, hakika za ta janyo wa kanta babban matsala. Don haka dole a kiyaye sanya damuwa a cikin ranta." Tagumi Anti Fadila ta yi tana tunanin me ke damun Jahida har ya sanya ta cikin wannan hali. Ko dai Uncle Kabir ya yi mata maganan aure ne, aurenta da Mubin ɗin ne? Kai, a'a, me bai ma yi ba. Ta sake ba wa kanta amsa. Kallon Dr. Awwal ɗin ta ce, "Insha Allah zan tambaye ta kuma za ta cire damuwarta insha Allah." "To Allah ya sa," cewar Dr. Awwal. Yana miƙewa, ita ma miƙewa ta koma inda Zayya take. Ganin har an fito daga sallan asuba Abu bai ga MD a jam'i ba, abun ya bashi mamaki, kasancewar duk ruwa ko sanyi baya hana shi zuwa sallah in dai ba wajen aiki ya kwana ba. Hakan ya sanya shi nufan sashinsa. Bayan ya dawo da sallama ya shiga, bai gansa a falo ba. Bedroom ɗinsa ya wuce, nan ma sallama yayi amma shiru ba amsa ba. Har ya juya zai fita kamar wanda ma aka ce ya juyo, yana juyowa ya gansa a takure gefe ɗaya. Da sauri Abun ya cokala sandansa har zuwa wajen da yake a takure kamar wani maraya. Hannu ya sanya a jikinsa da niyyar matashinsa. Zafin da ya ji ne ya sanya shi janye hannuwansa yana kallon ɗan nasa cike da tausayi. Ƙwalla ne ya taru masa ido, tuno duk wani hali da za su shiga. Mahaifiyar MD ce sanadiyan jefa su a ciki, dan ya san tatsuniyan gizo baya wuce ta koki. Ka ji ne da wani gaggawa, tatsuniyan wuce. Tatsuniyan wuce kuma tatsuniyan gizo baya wuce na ƙoƙi. Duk wani halin da zai shiga ne ta sanadiyyar mahaifiyarsa. Saurin kawar da tunanin yayi a ransa. Miƙewa ya nufi sashin ƙaninsa don kiransa suka yi MD, don ya kira shi suka yi MD asibiti. Cikin sa'a ya haɗu da Salman da shigowansa kenan, cike ma da damuwa yake faɗa wa Salman ɗin ya je su kai MD asibiti don ma ba zai iya tallafa masa. Saurin shigewa gaba Salman ɗin yayi, yayin da Abu kuma ya bi bayansa. Da sallama suka shiga, da ƙyar ya iya amsawa, sannu da jiki Salman ya masa. Kai kawai ya iya ɗaga masa ba tare da ya yi magana ba. Zip ɗinsa Salman ɗin ya buɗe ya ɗauka masa T-shirt fari da black ɗin wando. Karɓa ya sanya, banda ma ma babu abun da jikinsa ke yi, ga wani ciwon kai tamkar kansa zai fashe gida biyu, kasancewar ma jiya bai yi bacci ba. Shi mutum ne wanda ma bai cika shiga damuwa ba, amma fa duk sanda ma ya shiga bai iya cire abun a ransa ba. Key ɗin motarsa Salman ya ɗauka suka fita, dan ma MD ya ƙi karɓan Abu. Ya ƙi yarda Abu ya bi su, direct hospital suka nufa. Jinginar da kansa yayi a jikin mota ya lumshe idanunsa kamar mai bacci. Ji yake kamar ma zuciyarsa za ta tsage, tsabagen masifa da bala'i da cikin zuciyarsa ke masa. Asibitin La'am da ke cikin GRA ya ce da Salman ya kai shi. Kallonsa Salman ɗin ya ce, "Haba MD, yaushe ma har za mu je GRA daga nan? Dan Dala, wai me zai hana ma in ajiye mu a General Hospital? Ai yafi, kuma muna da file ma a ciki, sannan akwai ƙwararrun likitoci." Kwaɓe fuska MD ɗin ya a taƙaice ce, "Ban so." Yana faɗan haka ya mai da kansa ya jingine yana tunanin halin rayuwarsa. Yanda ya tashi cikin ƙuncin rashin uwa, duk sanda ma ya ga 'ya'ya na tare da iyayensu suna saka iyayensu cikin Baƙin ciki ko ɓacin rai ko kuma ƙuntatawa rayuwarsu, yakan ji ma takaici da baƙin cikin abin da suke yi. Da a ce Allah ya azurta su da kintsatsiyar uwa kamila, haƙiƙa da ya kasance cikin farin ciki, ya kuma nuna mata tsantsar so wanda ma ba a taɓa nuna wa wata uwa a duniya irinsa ba duk faɗin duniya. Sai dai kash, shi ballagazar uwa Allah ya haɗa shi da shi. Allah ya haɗa sa da ita wacce ma bata ma san kanta ba. Bata ba ma kanta cikakkiyar tarbiyya ba, bare ma a ce shi. Ta cikin glass ɗin motarta ya hango wata mata na tafiya da ‘yarta. Wani mai keke ne yayo ta gefen ‘yar zai bige. Cikin zafin nama matar ta ture ‘yar ta gefe, ita kuma keken ya goge ta a ƙafa. Sauka mai keken yayi yana ba ta haƙuri, amma ita baki ɗaya ma hankalinta na kan ‘yar tata, tana duba ta ko bata ji rauni ba. Bata damu da bige ta da mai keke ɗin yayi ba, ita kawai ‘yarta take dubawa. Hawayen da yake ta kulafucin su zubo tun jiya ko zai samu sauƙin raɗaɗin da yake ji da zuciyarsa ke masa, su ne suka zubo masa a yanzu ba tare da ya shirya musu ba, sakamakon kallon soyayyen da ke tsakanin uwa da ‘ya. Sai ya tuna masa da baya, amma shi haka tashi uwar ta sanya idanuwanta, ta sanya musu baƙin gilas ko kwalli babu, ta zaɓi ma karuwanci da son duniya fiye ma da sansa da na mahaifinsa. Ta gwammace ma ta rabu da shi bayan bata san ma wani irin hali ne zai kasance ba. Ko ya zama nagari ko akasin haka, bata sani ba me ya mata. Ita kanta ma kawai ta sani, duk da soyayyar da ke tsakanin ɗa da uwa, ita kan babu wannan soyayya tsakaninta da shi. Kafaɗansa da Salman ya dafa ne ya sanya shi dawowa daga duniyar tunani da ya lula. Saurin sanya hannuwansa ya share hawayen da ke kan fuskarsa, don ma baya son Salman ya fahimci halin da yake ciki. "Mun iso," Salman ya ce da shi. Bai ce komai bai buɗe murfin mota ya fita. Wayar sai ya ciro ya danna wa Dr. Awal kira, kasancewar Dr. Awal abokinsa ne, tare suka yi primary school da secondary school. Sai da suka kammala ne ma karatu ya raba su, amma duk da haka ba su bar zumunci ba. Lokaci zuwa lokaci in sun samu dama suna ziyartar junansu. Yana zaune a ofis nasa yana yi wa Anti Fadila da Zayya bayani kan Jahida da su dage mata da shan magani. Wayar sai ya shiga ruri ya duba ya ga Inspector MD. Inspector MD afuwa ya ce da su Anti Fadila kafin nan ya ɗaga kiran. Murmushi Anti Fadila ta yi ta ce, "Ba damuwa." Da murmushi a fuskarsa ya ce, "Allah ya taimaki Inspector. Manya manyan ƙasa kun yi wuyar gani a ƙasar, kuna can boda kuna kare mana rayukanmu ma da dukiyoyinmu ko?" Ƙaramin tsaki MD ɗin ya ja ganin Dr. Awal ɗin bai ma daina surutun ba, kuma ba daina surutun zai ba in ya fara, kamar ma wani maroƙi baya gajiya. "Ina cikin hospital naku in ka gama surutun." Yana gama faɗin haka kawai ya datse kiran, dan ma kansa ma ba ƙaramin sara mai yake ba. Murmushi Dr. Awal ɗin yayi ya ce, "Oh, mai hali dai baya fasawa, indi ba zai taɓa canzawa ba." Tun ma lokacin da Anti Fadila ta ji Dr. Awal ya ambaci MD, ta ji bugun zuciyarta ta ƙaru. Kiran sunan ya tuna mata da baya. Miƙewa Dr. Awal ɗin yayi ya ce, "Afwan ma, bari na shigo da friend ɗina." Murmushi ta yi ta ce, "Ba damuwa." Martanin murmushi ya mayar mata shi ma sannan ya fice. Yana fita wayar ta wururi tana ɗagawa ta ga Uncle Kabir, sai a sannan ma fargaba ya biya kama ta, ta tuna da cewa ma bata faɗa masa ba, gashi ma ta san bakar masifarsa, bata faɗa masa kuma asibiti suka tafi ba. Kiran ne ya yanke dan ta kasa ɗagawa, sai kira ya ƙara biyowa a karo na biyu. Cikin rawar jiki ta ɗaga. "Assalamu alaikum," ta ce da shi. Ba tare da ya amsa ba ce, "A ina kuka kwana?" Cikin rawar murya ta ce, "Muna asibiti, Jahida ce ba lafiya, kuma ma lokacin ma da jikin ya tashi baka nan, shi yasa ma ban samu na sanar maka ba. Hankalinmu gabaki ɗaya baya jikinmu." Ba tare da ya amsa mata magananta ba ya ce, "Wani hospital kuke?" "La'am," ta ce da shi. Ba tare da ya jira amsar ta ba ya datse kiran yana jan tsaki. "Shashashu, duk zan yi maganin ku," ya faɗa yana mai bin wayar da mugun kallo, tamkar ma su ne a gabansa. Motansa ya shiga, daidai fitowar Mubin nan yake sanar mai Zahida ba lafiya. Ba ɓata lokaci ya faka motar, shi ma John ne ke driving. Ya ja suka nufi La'am cikin unguwar tasu. Da sauri sauri Anti Fadila ta miƙe ta ce wa Zayya, "Ina zuwa." Fita ta yi ta nufi room ɗin da Princess ke ciki. Daidai lokacin da MD ɗin suka ƙaraso ɗakin, kallon Zayya Dr. Awal ɗin ya ce, "Ina momin naki?" Murmushi ta ce, "Yanzu ta fita, ta je ta dubo Lovely na." "Okay," ya ce da ita yana zama.
Wajen zaman ya nuna wa MD da Salman, ya ce, "Bismillah, Inspector." Ba tare da ya tanka masa bai zauna. Kallonsa Zayya ta yi ta gaishe shi cike da ladabi. Amsawa Salman ɗin yayi yana murmushi, shi ko MD ko kallon ta ma bai ba, bare ma ta sa ran amsawa. Bata damu ba da haka, ta ci gaba da danna wayarta. Anti Fadila na shiga ɗakin don ta tayar da Jahida kwance ta lumshe idanuwanta kamar ma mai bacci. Amma ba baccin take ba. Ƙarin ruwan da ke hannunta ta kalla saura kaɗan ya ƙare. Zama ta yi ta ɗaya daga cikin gefen gadon tana kallon fuskar ‘yar tata cike da tausayin halin da take ciki. Ta rasa ma me ke damunta da ya sanya mata shiga cikin wannan hali. Damuwar har ya yi ma sanadiyar kwanciyarta a gadon asibiti. Cikin tashin hankali, cikin tattausan lafazi, Anti Fadila ta ce, "Me yasa ma Jahida baki ɗauke ni a mazaunin uwa mahaifiya ba a gare ki? Shin me yasa ma baki ɗauke ni a matsayin da na ɗauke ki ba? Shin me yasa ma ba za ki faɗa min damuwarki ba? Shin Jahida, kin san wace ce ni a wajenki? Shin kin san girmanki da matsayinki a wajena? Shin kin san yadda na ɗauke ki? Ko da ɗana bana tunanin zan ƙaunace shi tamkar ke." Da sauri Jahida ta buɗe lumtsatsun idanuwanta wanda ma tun shigowar Anti Fadila ta kasa buɗe su saboda yadda kalamanta suka kashe mata gaba ɗaya ilahirin jikinta. Amma kalma ɗaya ce ta sanya ta buɗe idanuwanta ba tare da ta shirya hakan ba. Ta ce, "Dama anti kina da ɗa ne wanda ma mu ba mu sani ba?" Sai sannan ta lura da maganan da ya fito daga bakinta. Cikin basarwa ta ce, "Ina nufin ko da zan haihu a nan gaba ba zan taɓa son yaran da zan haifa tamkar ku ba. Yanzu faɗa min menene ainihin abun da yake damunki wanda kika kasa sanar da ni, ina matsayin uwa a gare ki, jigo rayuwarki." Ta kama hannuwan wanda ma babu ƙarin ruwa a jikinsa ta ce, "Ke nake sauraro, princess." Cikin sanyin murya ta ce, "Ki haƙuri anti, hakika bana da wata uwa gaba ɗaya faɗin duniyar nan wacce ta fi ki. Ke ce farin ciki na, kina so na tamkar ma ke kika haife ni. Anti, bani da bakin ma da zan yi godiya a gare ki sai dai addu'a, domin dai samun irin ki sun yi wuya a wannan zamanin da muke ciki." Tiryan tiryan Zayya ta zayyane wa Anti Fadila yadda suka yi da Uncle Kabir, ta ƙara shi hawaye na kwaranya daga idanuwanta. Ba ƙaramin tausaya mata Anti Fadila ta yi ba, ta kuma sake tabbatar ma kanta Uncle Kabir kansa yake so fiye ma da komai, sai dai bata nuna wa Jahida hakan ba ko da a fuskar ta, bare ma kuma har ta furta mata. Rarrashinta ta shiga yi tana nusar da ita muhimmancin biyayya ga iyaye, sai dai ba wai hakan na nufin mata ta amince da maganar aure ba, a'a, tana dai nuna mata muhimmancin su ne don gaba. Murmushi da bai ma wuce labbanta ba ta yi ta ce, "Insha Allah anti, zan kasance mai biyayya a gare ku, matuƙar ma abin da za ku sanya ni bai saɓa wa addinin mu ba, domin dai bana da tamkar ku." Sosai Anti Fadila ta ji daɗin kalaman Jahida, shafa kanta ta ce, "Allah ya albarkaci rayuwarki, ya sanya naki 'ya'yan su ma su miki biyayya." Dariya ta sanya tana rufe idanuwanta don ta ji kunyar magana. Hancinta Anti Fadila ta lakace, "Mara kunya maras, sai ka ce ma kunyan gaske kike." Zayya ce ta yi sallama ta shigo, sai kumbura ƙaramin bakinta take. Kallonta Jahida ta yi, ta ga yadda take tura baki, murmushi ta ce, "Wa taɓa min ke, sweet sister?" Sake turo bakinta gaba ta ce, "Waye ban da ku? Bayan ma kun gudo kun bar ni ma sai hiran ku kuke ta sha, kin manta da ni." Dariya Anti Fadila da Jahida suka sanya cikin jin rigiman Zayya. Har sun buɗe baki da niyyar magana aka turo ƙofar ɗakin aka shigo. Uncle Kabir ne sai Mubin da ke a bayansa yana kaf kaf, yana kyafkyaf da idanuwa tamkar makwarto. Kujeran da ke kusa da gadon Uncle Kabir ya zauna, yayin da Mubin ya zauna a gefen gado kusa da kafafuwanta. Cike da ladabi Jahida da Zayya suka gaishe shi. Amsawa yayi yana sakin murmushi mai cike ma da ma'anoni daban-daban. Kallon Jahida yayi lankabar da kai. "A yi min afuwa princess, na san na yi laifi," ya faɗa yana ƙoƙarin cire mata ƙarin ruwan da ke a hannunta kasancewar ya ƙare. Ƙoƙarin miƙewa zaune take amma ta kasa don ma ba ta jin ƙarfin jikinta. Miƙewa ya yi ɗaga ta, hannayensa ta riƙe cikin nata, cikin sanyin muryarta ta ce, "Ai ba za ka taɓa laifi a wajena ba uncle, sai dai ma ni ne na aikata maka laifi. Ni na maka laifi, ni na aikata laifi a gare ka, don Allah ka yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai ƙara sake Kasancewa ba. Na san na yi kuskure. Murmushin nasara ya sake yana rungumo ta a jikinsa, kanta ya shafa ya ce, "Na gode, princess, Allah ya albarka." Amin, ta amsa tana jin sanyi na ratsa zuciyarta. A rayuwarta bata san ma ba ta son ta ga ta yi sanadiyar ɓacin ran wani, bare kuma iyayenta masu ƙaunarta. "Sannu, ya jiki, my love?" Mubin ya ce da ita, yana mai sakar mata da wani murmushi da ta fi tsana a tattare da shi. Ba dan ya ci darajar Uncle Kabir da ke wajen ba, ko kallo ma bai ishe ta ba, bare ma ya samu arzikin gaisuwa. A taƙaice ta ce alhamdulillah. Tun daga haka bata sake tanka masa ba. Tsakanin Anti Fadila da Uncle Kabir kuma harara ne da ta ɗaga kanta sai ta ga yana binta da mugun kallo. Hakan ya sanya ta yi ƙasa da kanta tana mamakin hali irin nashi. Haka suka ci gaba da hiransu cike da raha. Suna cikin hiran ne aka turo kofan ɗakin. Juyawa suka yi bakin kofan baki ɗayansu don ganin wa ke shigowa. To, tunda na ga kuma kun juya ne ma bari in tattara ko matsayina, dama jira nake ku juya, kuna juyawa sai in juyo, ku juyo ku ga fa yau babu ni. Ehen. In kuma kuna son mu dawo sai kun juya, tukun sai ku juyo ku same ni, amma ba yanzu ba. Yanzu kan na ware na tafi.